Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kai ziyara Gwamna Aminu Masari na jihar Katsina. Wata kotu a jihar Legas ta ɗaure wani basarake bisa kama shi hannu dumu-dumu a cikin laifukan ta'addanci. Wasu ɗalibai a jihar Bauchi sun fito zanga-zanga kan tituna kan sabuwar tsarin raba mata da maza a makarantun sakandare. Wasu miyagun 'yan bindiga sun kai hari wurin binciken ababen hawa na sojoji a jihar Enugu. Wasu miyagun 'yan fashi sun kai wa daraktan shirye-shiryen gidan talabijin da rediyo a Najeriya a jihar Abuja. Dattawan Kiristocin Arewa sun gargaɗi Tinubu kan shirinsa na amfani da kuɗi wajen raba kan kawunan Kiristoci a zaɓen 2023. Fitaccen tauraron ɗan ƙwallon Najeriya Mikel Obi ya sanar da cewa ya yi murabus daga ƙwallon ƙafa. Wata tsaleliyar budurwa mai tuƙa tirela ta yaɗa bidiyo ta jawo cece-kuce a shafukan intanet. Kanun labaran muka saurara, yanzu bara mu ci cikakkun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Katsina, Aminu Bello Masari. Kwankwaso ya ziyarci Masari, wanda ya kasance gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar All Progressives Congress, a ranar Lahadi 25 ga watan Satumba. Kamar yadda ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Twitter, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya ce sun tattauna batutuwan da suka shafi ƙasa Najeriya a tsakaninsu. Jaridar The Nation ta rahoto cewa wata babbar kotu da ke zamanta a Ikeja ta ɗaure wani basarake da aka tsige, inda zai zauna a magarƙama na shekara 15. An kama shi da laifin cewa wasu sun yi garkuwa da shi, lamarin da ya sa kotu ta tisa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali. Wasu ɗaliban sakandare sun fito zanga-zanga a titunan Bauchi kan wata sabuwar doka da gwamnatin ta kawo na raba mata da maza a makarantu. Kwamishinan Ilimi na Jihar Bauchi, Mr. Aliyu Tilde, ya ce gwamnatin jihar ta kammala shirin don raba ɗalibai mata da maza a makarantar jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa sun ɓullo da tsarin ne domin magance taɓarɓarewar tarbiyyar da ta zama ruwan dare a tsakanin ɗaliban makarantun sakandare. Wasu tsagerun 'yan bindiga sun kai hari wurin binciken ababen hawan dakarun sojojin Najeriya da ke kan titin Obegu Amodu a ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. Jaridar The Nation ta rahoto cewa wannan harin na zuwa ne makonni 3 bayan wasu miyagun 'yan bindiga sun bindige wasu 'yan sanda uku har lahira a yankin New Haven da ke jihar Kudu maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga sun shiga yankin ne da motocin Lexus da Toyota Sienna da misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Talata, inda maharan suka buɗe wa hedkwatan jami'an 'yan sanda da sojoji da ke aiki wuta. Kamfanin sadarwa na Dahir Communications PLC a ranar Talata ta koka kan harin da aka kai wa babban daraktan Mark Imoni. An rawaito cewa an kai wa mai gabatar da shirin People Political Power a gidan talabijin na AIT hari ne inda aka yi masa fashi yayin da yake bin dokokin titi kusa da makarantar Community Staff School a Asokoro a jihar Abuja. Dattawan Kiristocin Arewa sun yi gagarumin gargaɗin APC da ɗan takararta na shugaban ƙasa Bola Tinubu gabanin zaɓen 2023. Ƙungiyar Kiristocin ta nemi Tinubu da ya daina amfani da kuɗi wajen kawo rabuwar kai tsakanin al'ummar Kirista, musamman arewacin Najeriya. Fitaccen ɗan ƙwallon ƙafar Najeriya Mikel Obi ya sanar da cewa ya yi murabus daga ƙwallon ƙafa. Tsohon ɗan wasa na ƙungiyar Chelsea ya bayyana hakan ne a ranar Talata a shafinsa na dandalin sada zumunta. Ɗan wasan ya ƙara da cewa komai dama da yake da farko dama yana da ƙarshe, kuma ya gamsu da irin nasarorin da darussan da ya koya cikin shekara 20 na buga ƙwallon ƙafa. Wata mata 'yar Najeriya mai suna Omolade ta yaɗa bidiyon sana'ar da take yi na tuƙa tirela, ta ce tana alfahari da hakan. A yayin da 'yan Najeriya da dama suka ga bidiyon a intanet suka ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu ke jin abin mamaki ne ganin mace na tuƙa tirela a Najeriya. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.